Ruwa ko suka riga suka faru, har yanzu ba wuce suka yi ba a cikin ƙasa na zanga-zanga kawo a ƙarshen 'yan SARS. Bancin wannan ya wuce, akwai wadda suka isko ta mutum na wadda ta shekara yanzu kusa ga 5 ba dan a ce wata ɗaya. To har yanzu mu muna nan cikin Abuja muna ta ƙara nanatawa cewa a saki jagoran mu, musamman bisa ga abin da aka kai kotu kuma ta ba da umarni na a sake shi. To gwamnatin tarayya ta Najeriya da yake su suka yi abin da suka yi na kisa da kama shi, kuma har yanzu yana nan cikin prison ta Kaduna, kuma ana ɗauka ce zuwa kotu tare da rashin lafiya da halbe-halben da aka ciki ne da mai ɗaki ne. Saboda haka sassauƙan abu na in gwamnatin Najeriya tana son ta kawo kila ƙarshen ganin wani zanga-zanga a cikin garin Abuja, to mun riga mun sha faɗi mun kuma nanata sakin jagoran mu ba tare da sharaɗi ba kamar da kotu ta ce, da biya ne kuma diya. Wannan shi zai kawo ƙarshen ganin mu cikin Abuja muna zanga-zangar neman sakin jagoran mu. Amma in ba a yi ba, to har yanzu ba za su bar barin mu ganin mu tun da ma har mun ambaci ita zanga-zanga din ta kullu yau, wato kullum za mu je neman a biya buƙatar mu ta sakin jagoran mu. Saboda haka kuma muna ƙara kira, zai amfani da dama in kira da 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na ko ina. Muna nan cikin Abuja, kuma 'yan uwa su ma ya kamata su ba da goyon baya wajen hitowa domin neman 'yancin jagora. Ba wai abu na na mutum guda ko mutum biyu, na kowa na. Saboda haka muna kiran dukkanin 'yan uwa almajiran malam su zo, nasara tana kusa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.